To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa wani alamar ƙararrawa.
Ba dai abu ne mai sauƙi ba kallon yadda rayuwar ɗan uwanka ke fita sakamakon harbin bindiga a wani yanayi da ba ka da yadda za ka yi. Abdullahi Ibrahim ya shaida wa sashen Hausa na Radio France International yadda suka biya dukkanin bukatun da 'yan ta'addan suka gindaya musu kamin su karɓi 'yan uwansu. Amma daga bisani 'yan ta'addan suka biyo su suka ware matasan uku da aka karɓa suka kuma ɗaɗara musu wuta.
Sun kama hanya kuma wani ya zo da mashin ya dakatar da su, ya ware su uku a gaban su, ya sa bindiga ya harbe su. Wannan abun shine hankalin mu kuma ya ƙara tashi.
Irin wannan ta sha faruwa a yankunan da akasari 'yan ta'addan ke darza iko, in ji wannan malami da ya buƙaci in saka ya sunan shi daga ƙaramar hukumar mulkin Tangaza. Akwai wasu dalilai da kan kawo haka.
Idan sun kama wani, wasu ko sallah ba su barin mutum yayi, sa'an nan dukan mutum suke yi. To shine idan ko kaga sun kashe mutum bayan sun karɓi kuɗin fansa, to da walakin ko dai suna tunanin wannan mutumin ya gane wasu daga cikinsu, ya san wasu. Idan an sake shi ya tafi haka nan salon alum, zai bayyana su, zai tona asirinsu. Akwai wani abu kuma, wato ƙananan yara da suke ɗauka su sa a cikin wannan aikin na ta'addancin. Kila wani bai wuce shekara 10 ba, wani 12, an koya mai bindiga. To kaddara a ce yaro ma an bar shi yaro ƙarami, baka ba shi wani kayan shaye-shaye, ka bar shi kawai a ƙuruciyar tasa, ai nan take ne, ai ko ubansa yana iya halbewa. To uwa uba ga kuma ƙwayoyi an ba shi ya sha.
A bayan nan dai mahukunta a Najeriya sun ja hankalin mutane da su daina biyan kuɗin fansa, musamman lura da yadda kuɗin ke taimakawa 'yan ta'addan sayen makamai. Kwamishinan tsaro na jihar Sokoto Abubakar Mai Kuɗi Ahmad ya ce hukuma na iyakacin ƙoƙarinta, sai dai yadda ake biyan kuɗin fansar abu ne da ke faruwa gwamnati bata sani ba.
To kaga Faruk, halayya ce tasu ta rashin imani da rashin ganin tausayi da ta'addanci. Abu ne wanda ba wai sai sun shawarci kowa ba, kuma ita hukuma ai ba ta sani lokacin da ake wannan, kuma gwargwado hukuma tana yi iyakar yinta.
To sai dai a ta bakin masu lura da al'amurra irin su Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke nan jihar Sokoto, biris da wannan kandako na mahukunta da mutane kan yi da nasaba ne da rashin aminta da yadda gwamnati ke yakar 'yan ta'addan.
To shi kasa suke yin gabansu ko ta ba da irin wannan umarni sai su kibi. Amma da gwamnati ta tsaya matsayinta na gwamnati, tana kariyar mutuncin mutane da dukiyarsu da al'amuransu, to ina tabbatar maka in ta ce kada a kai ba a kai. Wasu da yawa za su ce ma an san inda 'yan ta'addan nan suke. To in an san inda suke, ga jiragen yaƙi, ga dakaru na ƙasa, ga na leƙen asiri, to kuma a ce ma waɗannan abubuwa suna ta faruwa. To shi kasa su talakawa da ake mulki sai shi zan aminci da ake son su bayar ga hukuma sai zan ba su bashi. Shi yasa ko ta ba da umarni kake gani sai su gwammace in sun kai kuɗi suka ansa mutanen su, to ya yi musu.
A bayan nan dai sai da har-haren 'yan ta'addan a wani yanki na Zamfara ya hana wasu azumin watan Ramalana.
To mai sauraro, anan za mu dakata. Da Allah kada manta a taɓa mana alamar subscribe, sannan taɓa mana alamar.